Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron barkanmu da yau, barkanmu da kasancewa a wayannan tashoshi namu na Jaruman Dambe TV da Shamsu Shagon Niga TV a cikin wannan shiri na Da kuma 'yan mazan jiya TV.
Da kuma 'yan mazan jiya.
Idan ba za ku manta ba dai, wannan shiri yana zo muku ko da yaushe a cikin wayannan tashoshi namu. Kada ku manta, shirin mu tattauna dai shiri ne wanda yake kawo muku sharhi dangane da dambe da yake faruwa a cikin faɗin Najeriya baki ɗaya. Ko yau ma muna tare da Shamsu Shagon Niga a cikin wannan shiri. Shamsu Shagon Niga, muna yi barka da shigowa.
A jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Ina fatan dai kowa yana cikin ƙoshin lahiya. To yana muku fatan alkhairi da kyakkyawan zato.
Muna godiya ga ilahirin lokacin al'ummar duniya waɗanda ke kallon mu, ke ba mu shawarwari, waɗanda a koda yaushe muna alfahari da ku na kira da kuke mana, kuna ba mu shawarwari, in mun yi kuskure ku gyara mana.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Muna jin daɗin haka.
Ba kaɗan ba gaskiya, don ni duk lokacin da aka ce mutum ya kira ni, in dai ba da cin mutunci ba, ya bani shawara, zan ji daɗi a raina sosai fiye da yadda mutum ke tsammani.
Gaskiya ne.
To ga ina ga wanda ya kira ka ya jinjina ma?
Gaskiya ne.
Ai iyaka farin ciki ya ƙare.
Muna godiya ga Alhaji Nafi Dogon
Dogon Dila Gusau,
Da sauran
Shamsu Mai Gwammaja, Sa'idu Maiduguri, Alhaji Ali Mai Zinari, Wanda yana daga cikin tarihi inda yana magana dambe a yanzu, insha Allah zan ce suna cikin wayanda gudunmuwarsu don ci gaba wannan al'adar tamu.
Zinari. suke ba da
Haka zalika Ali Hamid, Za Usman Zara Mai Goro da dai sauransu, wayanda irin su Kabiru Kano da dai wayanda in Alikoki na ce To in na ce Alhaji Sani Jaman Sokoto, idan na ce sai na lissafa waye su, mutum ya fi 100.
Gaskiya ne. Sani.
To amma dai abinda an magana, tunda wasu ma ba su ma a faɗi sunansu saboda suna yi don Allah. To da wanda muka faɗi da wanda muka faɗi ba, duk muna godiya ga reku, muna muku fatan alkhairi.
Shamsu Shagon Niga, yau shirin namu zai yi duba ne a ga wasu manyan 'yan dambe na cikin Najeriya waɗanda a halin yanzu suna ba da gudunmawarsu 100% a harkar dambe. Wadda mutane cikin satin nan sun yi ta kira mu dangane da su waɗannan 'yan damben. Waɗannan 'yan dambe ba wasu ba ne in ba Autan Mamman Masheƙi da kuma Shagon Jango na Gurmaɗa. Za mu fara da Autan Mamman.
Na'am. To, ni kaina ha kira na da suke Akwai abin da daman kuma yana ga raina gaskiya.
Wace jarumta ce mutane suke?
Cewa ni dan dambe irin Autan Mamman a tarihi dai baka cika samun su ba. Me yasa na ce haka? Akwai wata bajinta da ke ga Autan Mamman tun farko kayan aje ko ina, amma zan fara da ita ne, ba ita ce farko ba, ma zan fara da ita. Cewa ɗan wasa idan ya je injury, ya samu rauni ya je, wasu shi kamar ya ɗan jama bai dawo ba. To in ya dawo, wani gaskiya daga lokacin tasirin shi ya ƙare.
Gaskiya ne.
Wani daga lokacin ila kafin ya dawo daidai sai a hankali da jama'a. Wani kuma zai dawo, zai dan cika bar ƙoƙari, amma magana ya kwatanta ko da kwata abin da ya da a baya ba zai yi ba. Suna da yawa waɗanda ke haka. To amma Autan Mamman ni abin da yake ɗaure min kai da shi, shi ƙara girma yake, bala'in shi ƙaruwa yake, saboda ga harkar duniya ba dan bai ɗaya ba. Saboda za ka ga abubuwa da yawa waɗanda idan an tahi da an kai wani stage, dole har Allah ma haka ya bayani yayi. Tun kana ƙarfan ka kai wanda ake kira mai ƙarfi, kaɗan kaɗan za ka koma marauni.
Da aka koma mara Ɗan kaɗan.
Sosai. To shi Autan Mamman daidai gwargwado, maimakon ya dawo daga injury, daga baya mu an ce ai yana ƙoƙari, yana ɗan ƙoƙartawa, yana da, sai gashi Autan Mamman yanzu ya zo da wasu abubuwa waɗanda can da bai ma da su.
Kamar me da me?
Autan Mamman da duk wanda ya sani ya san Autan Mamman yana da wani abu na dafa wanda bai bari ka kai ka doke shi ma.
Gaskiya ne.
Saboda mi? Saboda akwai 'yan wasa da yawa, kamar ko da yadda nake gaya ma magana cewa sun iya dambe amma duka ne ba su ci inda za ka same su. To Autan Mamman yana ciki a da, amma wannan injurin da ya je ya dawo, zan ga Autan Mamman ya tsayar da ƙafa suna ta bige-bige da mutum.
Gaskiya ne.
Kaga wannan abu ne wanda da bai da shi, sai gashi yanzu ya same shi. Autan Mamman irin kisan da yake, gaskiya gaskiya ba kowa ke yi ba, kuma irin wancan din ne na farko tun inda yake har yau shine. Autan Mamman na da ƙwarewa, kamar yadda nake faɗa, in kun taka dambe da shi, kana zaburo mai kaya cikin shi, ya kauce ka, ya dafa ka, sai ya ruɗa ka, ya mi baka san me ya shi Autan Mamman yake ba. Kai tsaye yana dibin kawai ina ne hannun shi zai sauka. To sai ya ƙare ma wannan wurin kallo. Ba da moment ɗin da ɗan dambe akwai wani abu da ke gare shi, Lokacin da ya cika hannun shi, idan ya tsaya haka ɗin nan, idan bai saurin duka ba, ƙarfi tattaruwa ne yake ta yi ga hannun, yana jijjiga shi. Akwai wanda za ka ga ya aza hannun annan ɗin shi.
Cinyar shi.
Eh, to ƙara nauyi ne hannun ke yi. To bari moment ɗin da in ya sako shi, to sai yadda Allah ya yi. To Autan Mamman haka yake. Lalle ni dai Autan Mamman ya yi target na wuri, ya gama target ya doke ka baka faɗi ba, ni dai ban taɓa gani ba, ban taɓa gani ba. Duk ya sai ta wurin nan inda ya Autan Mamman ya sauka, an ƙare wallahi. Don akwai wani dambe da aka yi lokacin da ana damben, ni ina ɗarɗarɗar zuƙa ne ba kaɗan ba, damben shi da Yahayan Tarasa, wanda Yahaya a lokacin ya bige Alƙanan Bello. Sannan Yahaya ɗan wasa ne mai ƙarfi na gaskiya, mai girma, gashi yana da sama yana da ƙasa, kuma ga jaruntaka, kuma wallahi yana cin duka. Amma kisan da Autan Mamman ya mai, wanda yana da tabbacin insha Allah har yanzu yana da wannan takaicin. To akwai waɗanda Autan Mamman ya bige, waɗanda kuma cikin 'yan damben ba kowa ke iya buge su ba. Still kuma Autan Mamman hannun shi a yanzu still har yanzu hannun yana nan. Shi yasa zan nuna ma sannan Autan Mamman ya iya kauce ma duka. Ai ya yi dambe kwanakin nan su Sha'ab ya da dambe da Sha'aban, dambe uku kisa uku cikin ɗaya wannan satin ne fa. Don kwanan baya kaɗan kasan ya mai wasu, amma da cikin wannan satin ne.
Cikin sati ɗaya.
Ya yi mashi Sha'aban wannan kisan, kuma ya bige a Dogon Bahagon Zayyanu. To ka san abin da ya saka ji na ce ma ba kowane ɗan adam ake kamar shi ba, kuma mutane suka damu da shi. To a yanzu misali, a lokacin da duniya ta ɗauka kai tsaye, hankali ya kuma wurin kamar misali Alasan haka, a yi kullum su Jiniyo. To sai ga shi kuma yanzu Autan Mamman ya dawo yana wasu abubuwan wanda dama yana saman su, still sai ya sake dawowa kuma har yau kuma ya nuna saman yake. Autan Mamman ɗan dambe ne wanda don ka bige shi bai hana mai gobe ya dambe.
Gaskiya ne.
Saboda ba da jimawa ba Dogon Sharif ai ka san ya bige shi.
Ya buge shi.
Bayan ya bige shi ne kuma ya waɗannan shi kuma yanzu da baya. To lalle Autan Mamman duk inda ake kira ɗan dambe, idan na kawo ma Autan Mamman wurin iya kauce ma duka, Autan Mamman da target ɗin mabuga yana ciki. Mai gida shine gaba ɗaya, shine Autan Ɗan Maza, kamar yadda nake cewa kullum yana ciki. Mai son ya fahimci magana ta, duniya ta waye yanzu, shiga YouTube ka riƙa ɗauko dan bayan shi kaɗan kaɗan kana kallo, za ka fahimci me nake magana.
Shi Autan Ɗan Banza kenan.
Sosai. A yanzu iskan da ke bugawa kuma iya kauce masai duka, zamiya kenan a ƙasa cikin matasa. Ba ina magana Autan Mamman har yanzu yana yi, amma ina da shi Autan Ɗan Manzari suna dambe, amma ina ma magana cikin matasa babu ya yi kullum, babu ya yi kullum, saboda shi kaga
Banda ai kullum akwai waɗanda suna kwatantawa, akwai irin su Aljanin Bahagon Nasara.
Eh, yana kwatanta, amma kamar bai kai don kaga wannan matashin yaron.
Akwai wani shi ma Sabon Gundumi, shi ma idan ka kalli damben shi zaka ga Zaka ga shi ma ya iya kauce ma duka, Kuma yadda kaga damben irin shigen damben su Autan Mamman haka yake dambe, da wuya ka kai ga jikin shi.
Sosai. Sosai sosai sosai. Sosai. Kuma ni ina kyautata don wannan yaron, a in dai ba Allah ke bai kaddara ba, yana daga cikin 'yan damben da nan da ɗan lokaci kaɗan dole sai ka faɗi sabon gundumi ɗin nan. To Autan Mamman ya iya zamiya. Cikin yanzu matasa mai zamiya kamar yadda ka faɗi su wayannan na ciki, babba da ƙarin ƙarau da ai kullum.
Gaskiya ne.
To da haka kaga Autan Mamman a can da ya samu rauni ya dawo, abinda ake tunani da shi sanyi, sannan kuma ya yi sanyi, kuma sai aka zo yanzu yana ɗan ƙarshe kwanaki ƙaruwa suke ta yi, maimakon mu ga ya rage, wanda normally rayuwa haka take yi. Ka kamanta ga kwacin doya, akwai lokacin da sai da ya bar dambe, ya sake dawowa, ya zo ya ci gaba da dambe.
Gaskiya ne.
To gaskiya shi dai in ga irin shi Autan Mamman ɗin, gaskiya yana da wuya a ce mutum ya je injury irin nashi. Ya je injury, ka kamanta lokacin da ya samu matsala hannu, ya jima bai dambe. Aka dawo daga baya, shagon auren Tunga ya karya mai haɓa, ya jima bai dambe, ya dawo kuma kuma ya ci gaba dai daga yanda ya tsaya, ba abin da ya ragu. To da haka Autan Mamman duk inda ake kiran ɗan dambe zuƙa ne, Autan Mamman ya kai ɗan dambe. Akwai tsaron wasan shi waɗanda ɗaɗɗaya ne suka fita hannun Autan Mamman, saboda ina tabbacin kamar ya magarkuwar Cindo kisa uku.
Gaskiya ne.
Kisa uku ya garkuwar Cindo.
Kisa uku yawa Garkuwar Cindo.
Yawa wannan shagon auren Tunga kisa shidda. Ya ma shagon auren Tunga shi Autan Mamman. Ya bige Hayan Tarasa kisa ɗaya. Ya bige shagon Agan Tsari. Ya bige Dogon Sarƙa ba ɗaya ba. Ya bige Autan Ebiyat. Shi Autan Mamman ne da nake ma bayani. Amma wani babban abin mamaki a yau kuma akwai wanda ke bin Autan Mamman kisa a gurin maɗa, wanda bayan ya bige shi Autan Mamman, sun yi ta taka dambe sau da yawa. Autan Mamman Yana wahalar da shi, amma dai har yau bai bige shi ba, shine Bahagon Mai Takwasara.
Gaskiya ne.
Bakin kare na bayan dogo. Wanda a yanzu shi ma ai yana cikin 'yan wasan da ya yi sanyi, amma ko yanzu ka yi wasa, wallahi yanzu ƙasa ta raba.
Za ka Gaskiya ne.
Sannan shi ɗan wasa ne wanda da an taka A yi ta ta ƙare ne kawai.
Ba jira.
To gaskiya lalle shi ɓangaren Autan Mamman wa'annan kenan.
Gaskiya ne.
Sauran kashe-kashen da idan nace zan tsaya sai na ƙirga su, ai kaga abu ne wanda maybe sai an ɗauki littafi an rubuta, kuma yana da wuya in kawo su gaba ɗaya.
Akwai damben da suka yi wanda ya ɗaukan ma duniya hankali, wanda kila mutane sun ma yi tunanin ba za a yi damben ba saboda shi wannan yaro yana ba Autan Mamman irin girma haka.
Sosai, don saboda ai ya zo nan garin.
Dogon Bahagon Zayyanu.
Eh, sun haɗu a cikin fili ɗaya nan garin. Ka san sai dai suka yi gaida shi Autan Mamman da shi da Dogon Dogo, kaga ba wanda ke zuwa ya kama Autan Mamman cikin su.
Gaskiya ne. Dogon Bahagon Zayyanu yana ganin cewa ƙarfin shi ya kai ne ya yi dambe da Autan Mamman, ko dai cewa ne ya bari ya gwada sa'a shi ya gani?
Eh, a'a, ƙarfin shi ya kai ya ai Dogon Bahagon Zayyanu ya kai babu inda Dogon Bahagon Zayyanu ba zai iya kai ba. Babu ɗan damben da Dogon Bahagon Zayyanu ba zai iya rigewa ba.
Gaskiya ne.
Yaro ne shi ma, kamar yadda ne ma bayanin yadda shi Yahaya yake, shi ma haka yake.
Na'am.
Sannan yana da wani sirri ɗaya wanda kuna dambe ba wai zai buɗe hannu ne gaba ɗaya ba ma. Kuna nan kuna dambe, akwai dukan da ya mutum shi insha Allah yana da wuya ka tsayu.
Na'am.
To duba da haɗarin shi baka duba. Amma Autan Mamman ka duba, Autan Mamman ya zo ya bige shi. Ya bige Zazu.
Ya buge biyun Sama'ila kisa biyu.
Ya bige biyu Sama'ila kisa biyu. Ya jera ma Bahagon Alka Oje in zaka iya tunawa ba kaɗan ba.
Banda wai na can baya.
Ya bige har su Manon Garkwacin duba wanda ga shi Autan Mamman. To daidai gwargwado tsakani da Allah Autan Mamman ya yi hubbasar da a harkar dambe, wanda yanzu kamar zan iya cewa sanin dambe da dabaran dambe idan ka cire Autan Ɗan Bunza babu kamar shi. Wanda Garkuwar Cindo dai in ana wannan magana Garkuwar Cindo furfesan dambe ka sani ke ce mai. To yana daga cikin gaskiya.
Gaskiya.
To don haka wannan ɓangaren Autan Mamman kenan.
To za mu tsallaka mu je jihar Legas ne ko Alaba, inda za mu ɗauko matashin Gurmaɗa wanda ake kira Shagon Jango, wanda shi ma cikin satin nan zan iya cewa ya yi wasu ɓanna waɗanda sun ja hankalin mutane, waɗanda su ma suke kira suna magana cewa shi ma Shagon Jango ai ya yi jarumtar da ya kamata a ce an duba mai.
Sosai. Na'am. Dole dole wajibi ne.
Ya
Ai wato Shagon Jango da ka gani, shi kan shi dan wasa ne mai haɗarin gaske.
Na'am. Tabbas.
Kuma matashi yaro mai mutunci. Wannan yaro yana da mutuncin da ba duk zaka samu ɗan dambe yana da shi ba.
Gaskiya ne.
Duk wanda ya san ɗan dambe ya san lalurar lamarin su sai a hankali. Wani yana da kirki, wani bai da kirki. To amma shi Shagon Jango daidai gwargwado ko ka kana san shi, ai bai ma cika makiya da yawa ba ai. Sau da yawa na san su yayi dambe nan gidan.
Gaskiya ne.
Idan aka bige shi, Shagon Jango sai ya tashi sai ya je wurin 'yan kallo. Na Jamus fa kenan. Ai ta bashi kuɗi.
Yana samun alkhairin sosai.
Yana dariya.
Gaskiya ne.
Yana dariya da fara'a da su. Sai abin nan ɗin nan ba kowa ga to an bige ka yanzu.
Eh.
Ai sai ce dan to ai daman kenan, ai kafin ni ma na bige, a bari gobe a zo mana kaza.
Akwai gobe, a bari gobe za a dawo.
Ya ta wasa da mutane, ya cika a juhar shi da kuɗi.
Na'am.
Ban taɓa ni dai gani nan. Gani ga Al'amin gaka. Yana yawan kiranka.
Yana kira muna gaisawa ko da yaushe.
Duba da wasu sukan yi ma mutum dibin ni nan Jamus ne. Ila tun da yana ɗan Jamus ba wata alaƙa doguwa tsakanin da wanda za a ce kamar misali dan Gurmada. Ba gaskiya ba ne ba. Shagon Jango da ka gani, ina da yaƙinin yanzu insha Allah idan zan iya kiran Shagon Jango in ce mai don Allah Shagon Jango ka dawo Sokoto. Ko Al'amin ya kira shi ko kai. Insha Allah ina kyautata zaton sai dai in akwai uzurin da ba zai ya hana sai ce ga uzurin da ke gabana. Amma dai rashin kunya ko baka son Allah ka san wannan yaron bai da rashin kunya.
Gaskiya ne.
Ba za ka gan shi cikin rigima ba a gidan dambe.
Gaskiya ne.
Tare da abokin shi Bahagon Umaru. To amma dai shi dai Shagon Jango lalle lalle bai da ana dambe ya fushi kaga yana tare faɗa ko wani abin nan ko rashin hankuri.
Lallai duk zaman da ya Sokoto ban taɓa ganin hushin Shagon Jango a ce yau gashi can an na ji ya yi sa'in sa da wani ban taɓa gani.
Bai fushi sosai. Bahagon Mai Takwasara yana daga ciki.
Gaskiya ne.
Bahago babu ruwan shi tashin hankali wallahi. Bahagon Mai Takwasara yana da mutunci sosai.
Gaskiya ne.
Ba ruwan shi kai in ma ba zan manta ba an zo an yi ta haɗa shi lokacin Dogon Carki ya kama shi. Da Dogon Carki din dai ya kama shi.
Sarki.
Ko da ya kama shi da Carki yana da rauni nan. Sai Bahago ya karɓi speaker sai ce mai Carki dambe ba tashin hankali ne ba.
Yana da.
Din da nake so da kai baka da kana da rauni. In yanzu ni bige ka raunin nan karuwa zai yi. Ba ya damben ba. Haka zalika lokacin Ramadan ya zo ya ce sai ya dambe. Bahago ya same shi ya ce mai wane Sai da lahiya ake kumi ka bari.
Har rigima suka yi cikin fili amma dai ka ga.
Ya kai ma Bahagon Mai Takwasara duka ga baki. Wanda shi Bahagon Mai Takwasara ran shi ya ɓace, ya so ma a yi rigima. Daga baya kuma ya zo ya karɓi speaker, ya ce ni da ni zo ina yi mai magana ba wani abu ce mai ne, Ramadan baka da lafiya, abokin dambe na kake, ka bari idan ka samu sauƙi da kowa za ka yi dambe ka yi.
Gaskiya ne.
Wannan abin kuma ya wuce daga nan fa a waje bai sake tadda magana ba, kuma komai ya je daidai. To shi ma yana jinjina mai.
Gaskiya ne.
Don haka Shagon Jango dai idan cikin wannan lokacin ka riga ya bige Aljanin Bahagon Nasara, wanda kamar duniya za ta iya cewa lalle yana daga cikin 'yan damben da babu irin sa yanzu.
Gaskiya ne.
Aljanin Bahagon Nasarawa ya iya zamiya, sannan hannu ne da shi na balbalan bala'i.
Yana ƙoƙari sosai. Tabbas.
Ya bige shi, ya bige Junior Ramadan, ya yi dambe da Alasan Kasani babu kisa. Kwana-kwanakin nan da ya kashe Silaka Bahagon ɗin Najeriya, ya kashe Autan Kudawa. Na sa akwai ƙari bayan su a wurin kaɗan.
Tabbas. Eh, jiya ya yi dambe da Dogo Barandage.
Dogo Baran Dage, mutane sun san kowa ya Dogon Baran Dage.
Ya kashe Dogo Barandage.
Saboda mi? Saboda shi ma yana daga cikin matasan 'yan wasan da babu wanda bai hawa hagar kwacin do.
Yau ina tunanin kwana 3 kenan kullum sai ya kisa.
Sosai shi Shagon Jango ba kullum sai ya kisa.
To kaga dole a jinjina mai.
To ya bige ai kullum Junior Ramadan, ƙasar da mutane aka taso ba bige bigen da ba yi.
Gaskiya ne.
Ya bige Dogon Baura, yana gani ya bige Sakwara.
Dogon Bora ya mai kisa ya kai biyu ko zuwa uku.
Eh, to a nan Sokoto ma ni dai na san ya masa Sakwara kisa biyu.
Ya wasu kwara kisa biyu.
Na Sokoto ya buge Dogon Carki na wanda ake ce ma Dogon a Bahago Mai Takwasara a yanzu. Ya yi ma abin inda kisa biyu. Ya yi ma Salisu a watan abin inda kisa biyu shi ma. Wannan duka ma cikin nan dai kawai Sokoto ba.
Cikin nan ne Sokoto.
Nan ne cikin. Sannan ina lokacin da ya bar Sokoto ya je can zai Alaba ne ko Alaba, eh, yana sauka dambe shi na farko ba da Aljanu Bagon Nasara ya yi dambe kuma ya bige shi.
Alaba, Alaba. Ya buge shi.
To ya ka Shagon Jango, shi matsalar da yake samu shine hagu suna ba Shagon Jango matsala, ba Shagon Jango kawai ba, har Alasan.
Na'am.
Har Alasan, waɗanda suka buge Alasan kisan da ake da kisa ba hagu ne.
Duk hagu ne. Gaskiya ne.
Bahagon Mai Takwasara biyu yake bin shi, Bahagon Zayanu huɗu ya mai. To yana daga ciki. To shi ma Shagon Jango daidai gwargwado gaskiya yana ɗan da matsala ga dambe da hagu. Kaga Bahagon Shagon Shago ya mai kisa biyu nan gidan. Musan Gelange ya mai kisa biyu.
Ya mai biyu.
Bayan ma kisan sun yi dambe uku, dambe uku suka yi, Musa ya bige shi biyu, ɗaya aka yi duro. Haka Bahagon Shagon Shago shi ma. Amma shi Bahagon Shagon Shago yana saukowa Sokoto shi fara dambe da shi.
Kwanan nan Silaka ya buge shi.
Silaka ya bige shi Shagon Jango. To kuma duk hagu ne.
Kuma duk hagu ne.
To wannan mutane da yawa suna da irin wannan al'adar yan dambe, kuma ba yan dambe banza ne ba, manyan yan dambe ne. Saboda ga Zazu, shi kuma Zazu yanzu ai babu abin da ke bashi shi in zai yi dambe da badame ma zai iya samun matsala, amma shi ba hagu bai da matsala da bahago.
Bai da matsalar bahago.
Saboda Zazu kaga bige bahago alkansila babba, ya bige ƙarami. Zazu ya bige bahago Mai Takwasara kisha shidda, kai ba sai an ƙirga ba. Kaje kaje yana cewa kai in dai har dai ya bahago ne ya sai dai ya hankuri.
Akwai wanda ya iya damben bahago, ya iya na badame.
Sosai.
Shi kuma wani kwata-kwata bai iya damben bahago.
Damben bahago ba. Ai akwai ranar da shi Shagon Jango ya dambe nan Sokoto da shi da Bahagon Shagon Shago, aka tashi babu kisa, sai yake cewa a sai wani zo ya kama shi ji bahagon ɗaya, sai ce a yayi dambe da bahago yanzu, dan Allah bai biri yayi wani dambe da duka, sai na yan dambe uku huɗu shi rana ɗaya.
Ya matsala. Eh, shi dama bai cika son dambe da bahago ba Shagon Jan.
Bai cika son dambe da bahago ba,
In ma ka lura an ka tado bahago bai cika son ya dambe da hagu.
bai cika son ya kama shi bahago ba. Don kaga nan sun yi da ka za ka yi tuna sun yi dambe da bahagon biyu, wanda ina ga bai bige bahagon biyu ba nan ko su, amma dai sun yi ta dambaye da yawa, wanda daga baya bayan ya koma shi can dai Alaba ɗin kuma bahagon biyu ɗin sai ya bige shi can.
Sun yi dambe da bahagon biyu. Ya bai buge shi ba. Ya buge shi.
To shi ma ɗan wasa ne wanda hagu hagu gaskiya suna ɗan bashi matsala.
Kuma ka san mafi yawanci gaskiya damben bahago yana da wahala.
Eh, to ai abin da ke faruwa shi bahago idan ya taka, in dai wanda ya san kanshi ne, shi yana da damar da zai buɗe yadda yake so ya zo ma. Amma kai ba dami ba za ka ce za ka yi bahago haka baya.
Yanzu idan ka dubi Bahagon Umaru, za ka ga duk wanda zai dambe da Bahagon Umaru to dole sai ya taka tsantsan saboda cikinka zai yi.
Sosai. Ah, da an taka cikin ka zai yi. Ba ruwan Bahagon Umaru, shi ƙarya ne ma ka ce kaga hannun shaka.
Kuma ba magana kari ga damben bahago.
Ba shi ba ruwan shi da kari. Haka bahago Mai Takwasara shi ba ruwan shi da kari. To lalle lalle ba wannan kenan. To amma in ana magana da wayannan yaran mata, shi Shagon Jango da shi Autan Mamman a wannan marra din, wallahi babu ɗan dambe, ɗan dambe masu ci da wuta kamar su. Autan Mamman ya kai ɗan dambe sosai.
Suna lokaci kenan wannan.
A Shagon Jango ya kai ɗan dambe. Shagon Jango Ya kai kuma ina kyautata Shagon Jango zai yi karko, saboda duk wanda aka ce ma yau yana girmama mutane, yana jin magana, bai da matsala, bai cin zarafin kowa, to bi iznillahi Allah subhanahu wataala zai jaye mu duk wasu matsaloli daga ban shi. Wanda shi ma Autan Mamman za ka ga ko dambe ake ba auta bai cika ma magana ba shi.
Gaskiya ne. Masheƙi babu shi dai lalurar bakin shi, aikin shi can in ma cikin mutane shigo baka ga ma cika ganin in dai nan Sokoto da ya zo baka ma cika ganin ya zo
Shi aikin shi kawai shiƙa, kawai shiƙa kawai. Me ko ina haka yake ma kakan zo ka same shi kawai shi da yampin shi kawai ya je gefe, ba ruwan shi, bai da ishu da kowa.
da yan shi kawai gefe yana can shi kawai. Gaskiya ne.
To lalle kaga su ne ke ci da wuta yanzu wayannan guda biyu, sannan kuma sun yi kamanceceniya still ta babu su da matsala da kowa.
Shamsu, jiya Zazu ya shigo cikin birnin Sokoto. Ya yi dambe da Garkuwan Kurma. Bayan sun ƙara dambe da Garkuwan Kurma, ya zo ya dangwale fuskar Bahagon Mai Takwasara, har Bahagon Mai Takwasara ya jawo shi ya je ya naɗe ya shigo. Kana ganin za a yi damben na yau?
To tun da na ga Zazu gidan damben Sokoto,
Na'am.
ni na san sai yaran mai da Bahagon Mai Takwasara, saboda kaga shi jiya wata jiya ya fara talata muku ce to an ce baka iya buge Zazu, ba ƙarya na to mu je yanzu bara.
Na'am.
To gaskiya damben nan ni dai yana tunanin Allah kawai zai hana yi wannan damben.
Ko dai ba a yi shi ba sai a yi shi wani lokaci.
A'a, ko ba a yi shi yau ba za a iya yi ne wani lokacin gaskiya. To kuma damben sa dai dambe ne wanda lalle duk inda za a yi shi duniya tana sa ido, saboda mutane yan gurmaɗa suna neman su ga Bahago ya gaskiya. Shi Shagon Jango yana da wannan kwalitin. Sai dai zuwa akwai mutum guda wanda shi ma akwai wani ishu akan shi wanda cewa a ya je injuri kuma ya dawo yana ƙoƙari,
Shamsu, wannan ɗan dambe ba wani ɗan dambe ba ne in ba Dogon Messi.
Dogon Messi, wanda shi kan shi kasan ya jima bai dambe saboda ya samu rauni a kafa, amma ranar da ya dawo ya wu dambe ranar ya bige Shagon Auren Tunga.
Na'am. Na'am.
Ya yi ƙoƙari sosai Dogon Messi na kai ba mai, kuma ya zo ya bige a sun yi dambe da Garkwacin, inda Garkwacin ya bige shi.
Ya buge shi. Eh.
Magance kwanan bayan Maraba ya bige biyun Sama'ila sosai.
Ya buge Biyun Sama'ila.
Na gan shi Maraba rana ba zan manta ba, Dogon Mai Takwasa rana garuwa ya kama shi da inda shi
Ya buge ƙanin Shagon Audun Tunga.
Loki a wata Shagon Auren Tunga.
Duk lokacin da ya dawo ɗin nan duk.
Eh sosai, tabbas tabbas. To sai aka zo akwai babban abokin damben shi kuma a finalist wanda suka buga damben mota jihar Sokoto, a Shagon Kosilayi, wanda damben Katsina suka yi shi, wanda gaskiya na jinjina ma Dogon Messi ta wannan hanyar, na jinjina mai kuma na yaba da cewa lalle Dogon Messi namiji ne kuma yana ƙoƙari, saboda duk wanda ya san Shagon Kosilaye in dai ka san shi ba ihun ba dan busan leda ba, ka san cewa Shagon Kosilaye yana cin duka, wanda a wannan lokacin kamar ana tunanin in ba shi ba ma ba kowa zai iya turmi shida da Alasan ba, kai ba ma kila ba ne ba.
Shagon Kosilaye. Na'am. Gaskiya ne. Turmi 9.
Turmi rana ɗaya ai shida aka yi, ba a janye ba.
Ok.
To gaskiya yanzu babu ɗan damben da ke iya yin turmi shida da Alasan, babu shi.
Aka dawo. Na'am.
Turmi shida dai da Alasan, Alasan bai bige shi ba, babu shi. To amma shi Shagon Kosila ya wannan, wanda kamar muna magana idan kai ne ke magana cewa inda a ce shi ne aka yi dan okay, inda da Dogon Messi da Shagon Kosila aka yi final ɗin damben mota, to cikin turmi biyu dole guda ya faɗi ko da shi.
Al'amin ne yake magana cewa inda to cikin turmi biyu dole guda ya faɗi.
Sannan shi Shagon Kosila kai sai ya ce abin da ba shi mamaki, wallahi tallahi da sun taka da Dogon Messi, shi da Messi yana wayan kisa kuma yana samun ƙwarar shi.
Na'am.
To sai gashi aka zo kuma shi still da Dogon Messi ɗin nan ya yi ma Shagon Kosila ya wani kisa wanda a to ni dai gaskiya a kallon dambe na ban taɓa gana mai irin shi ba.
Gaskiya ne.
Gaskiya ban taɓa gani ba, saboda wannan Dogon Messi da ka gani hannun nan nashi idan dai zai same ka, yana daga cikin 'yan wasan da ke da wannan al'adar, wallahi in ya same ka sai ka zube. Ba zan manta ba dan gurin hijira na samu rana yana gaya ma.
Wato idan ka duba duk bugun Dogon Messi, in dai har zai ɗauko ya same ka daidai, wallahi bugun Dogon Messi ya fi na Alhassan ƙarfi.
A sosai, kai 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 kai
Ka dai sai da Alhassan ke ɗauko bugu.
ya fi nashi zuwa iya. Sannan suna da kamanceceniya na ba kai tsaye Alasan zai iya yin duka biyar ma na iska.
Sannan duk lokacin da Dogon Messi zai je, in ma bai samu ba, to ka duba zai dawo fa da mangare.
Zai dawo sosai.
Kuma mangaren Dogon Messi bai da kyau.
Wani lokaci idan yau mangaren kuma ya yau mangaren bai samu kai ga ya ma kafa kuma.
To
Wanda ina ga ya bigi Shagon Kosila dukan ya kama shi da na lokacin kawai sai ya zuba mai kafa.
lallai Dogon Messi yana ɗaya daga cikin wanda in dai hannun shi zai sauka kanka, to yanzu labari
Yanzu ne yanzu za kasa za ta raba. Sai gashi an yi wa shagon ya yi ma Shagon Kosila wannan kisan, wanda wani kira ni maje Katsina ki gaya min cewa insha Allah yana kyauta zaton a Shagon Kosila bai dawo ba har shi ya gidan damben.
gaskiya ne.
Wanda shi kan shi nan zan ƙara still janjana ma Shagon Jango da kasan sun yi dambe da shi Shagon Kosila idan kuma Bayar da Shagon Kosila iya da shi aka yi kaca kaca.
Gaskiya. An yi ɗauki.
A Dogon Carki ma ba zan taɓa manta ba, ya yi dambe da Shagon Jango nan, wanda da aka raba damben ma Shagon Dogon Carki nan kunnen shi nan Ko ina jini yake.
Ya dace. Gaskiya ne.
Ya yi dan ba ya fa sosai, saboda ya yi dambe ma bayan ya masa kwara kisa biyu fa, ya yi dambe da sakwara ɗin still babu kisa.
Gaskiya ne.
Kana ya tana ko?
Na tuna.
To da haka Shagon Jango, gaskiya gaskiya, idan aka ce Autan Mamman a wannan lokaci yanzu, a idan damben da ke ci da wuta, idan aka ce Autan Mamman, to ba wani tantama ka ɗauke wani abu kar kama ce kila ko a'a, babu kamar shi. Shagon Jango yana ƙoƙari sosai. Sannan kuma babban abin shine tasuwar da yake yanzu ne, shi ma matashi ne, shi ma yanzu ne fa ƙarfin ke karuwa.
A level ɗin shi Autan Mamman ko Hasu Alasan da suna bayan shi?
A level ɗin auta, a level ɗin shi dai. Ai a da Eh.
Shi Autan Mamman.
A kai, ina magana a level ɗin shi Autan Mamman ne. Sannan shi Shagon Jango ɗin da kaji na ce ma, amma in dai ci da wuta ne yanzu ba kamar Shagon Jango a cikin wannan satin dai da ya wuce. In ka ce ban da shi Autan Mamman, Autan Mamman to Shagon Jango ne gaskiya. Wannan kenan.
To masu kallon mu.
Kuma dan bayani na ƙarshe game da mutane da ke yawan kira na akan wani al'amari dai da ke faruwa yanzu, to suna man fata alkhairi da kuma abin nan, ina godiya sosai. Mutane su sani ni mutumin mutane ne. Zagi, kamar yadda kuke ce min zagi ko wani abu, baya karya min gwiwa.
Gaskiya ne.
Abin da dai na sani shine wanda zai yaba min da wanda zai zage ni, babban abin da zan gaya mai shine in ma ka zagan, zance da ni da kai da wani, Allah subhanahu wataala ya sa cikin ceton manzon Allah ɗiba ɗaya gaba ɗaya da ni da kai da ke zagi na duk mu je.
Sallallahu
Zagi ni kamar yadda koyaushe kuna ban shawara bai cika ɓata min rai ba. Iyaka ne in abu ya wuce wuri ne, dole dole sai ka ɗauki mataki, wannan shine. Amma insha Allahu za mu ci gaba da kawo muku shiri, babu wani abu da za mu canza ga wanda muke yi insha Allahu, alfarman manzan Allah. Iyaka dai ku ci gaba da tallafa mana ta kowace hanya kuke ganin kuna iya da addu'a. Muna fatan Allah Ubangiji ya taimake mu, Allah ya zaunar da mu lafiya da gamawa lafiya. Wannan shine bayani na ga dukkan al'umma.
Masu kallon mu duka duka anan muka kawo ƙarshen wannan shiri na yau.